Yau ni da kaina na ɗora ki akan mukamin admin officer a wannan ma'aikata.
A sai bai gama ba, sai ya gama. Yana jawabi da Hausa, kai kuma already da ka miƙe. Action.
Duka ma'aikata suna ƙarƙashin ki.
Alhamdulillah rabbil alamin. Yanda kai ni, ina roƙon Ubangiji ya kare ka daga dukkan wani sharri. Allah ya ji kan magabatanka, ya raya maka zuri'a.
Allah ya miki albarka.
Saratu ce ranka daɗe. Ina ganin cewa da akwai kujerar haka babu kowa akai, me zai sa ba za a tsora Hajara
Hajara wani ɗan lokaci kafin Aliyu ya dawo.
Kafin Aliyu ya zo dai, wani ya dawo.
Kafin Aliyu ya zo.
Action!
Allah ya taimake ka. A bar kujerar wani lokaci babu kowa a kai. Me zai hana ɗora Hajara kafin Aliyu ya zo?
Hajara ba ma'aikaciyar wannan ma'aikatar ba. Ba ta cancanci ta hau wannan kujerar ba.
Ai ko iya wannan ma kaɗai.
Ta nuna cewa
Ta nuna za ta iya.
Yawwa.
Pick up.
Ai ko iya wannan ma kaɗai ta nuna cewa za ta iya.
Momina, idan kina buƙatar aiki a wannan ma'aikata, ki kawo takardunki. Sai mu duba mu gani idan kin cancanta, mu ba ki. Umar Hashim, kai za ka zauna a
Gaskiya Nura, Nura, gaskiya kai wa ɗan kallo gata. Wallahi ɗan kallo gata.
Sai ya gama da zai ce maka, sai ce sannan kuma lallai wajibi ne da hukunta Jibril da sauran masu goyon masa baya.
Darakta ya wa ɗan kallo gata.
Mu je, mu je, mu je, mu ɗora. Mu ɗora, mu ɗora, mu ɗora, miƙe. Buladi, miƙe.
Da an ce Umar Hashim, kai za ka zauna akan wannan kujerar, ke ma miƙe rai. Let's go.
Roll. Rolling. Rolling.
Action!
Umar Hashim.
Allah ya taimake ka.
Kai za ka zauna akan wannan kujera. Sannan zan umarce ka da abu ɗaya. Da Jibril da duk wani mai goyon bayansa, ina so lalle lalle ka hukunta su. Ka ji ko? Bismillah, taho ka zauna akan kujerar nan. Ta wannan yana kan.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Bismillah tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billahi al-azim.
Congratulations.
Thank you, sir.
Ina taya ka murna.
Na gode.
In ya fita kowa sai ya bi shi, Nafisa kaɗai za a bari da shi. Ɗau kake bi shi. Ke ma bayan sai Hajara a jere haka. Hajara bi bayan sa. Hajara bi bayan su. PA jiki ita. Karima jiki. Ku tashi kuma mazan ku bi su. A jere kowa ya san wanda ya ku bi shi. Duka.
Ku ba a layi saboda.
Ai shiru mana, ba mu gama ba.
Wallahi dawo, dawo, dawo.
Roll. Roll. Action. Kuma ka kalli fuskarta.
Matsayi ka riƙa izza, kana ji da kanka, kana wulaƙanta mutane. Duk ni'imar da ɗan adam yake buƙata a duniya, Alhaji mai girma mata da duk ni ba wata ni'ima ke
Babu
Ya wuce.
Yawa.
Da bai wa mai girma mata
Yawa yawa. Babu wata ni'ima da Ubangiji bai yi mai girma mata wannan ba. Amma kun san me yasa nake taka tsantsan, nake bin rayuwa a hankali, nake kiyayewa kan in wulaƙanta ɗan adam? Ba komai ba ne illa ina jin tsoron in wulaƙanta bawan Allah. Allah ya fushi da ni sakamakon haka, ya ƙwace ni'imar da ya min gaba ɗaya. A rayuwa.
Hakan lafiya.
Tsaya.
Yana sane.
Sane, akwai abin da za ka iya.
Okay, pick up.
Ƙyale shi sai ka je in yi buƙaci ka ta sai bana kan ƙyale shi kake.
Pick up.
Action.
A rayuwa na sha ganin mutane da Allah ya ba su dama suka yi amfani da ita suka wulaƙanta mutane, amma ƙarshen su bai kyau. Wannan ya zama darasi gare ni, ya kamata kuma a ce ya zama darasi ga kowane ɗan adam. Ina yarinyar da suka wulaƙanta?
Kuma sunanta
Abinda momina ta faɗa gaskiya ne?
Eh, ranka ya daɗe.
Suwaye da suwaye suka haɗu suka yi?
Akwai Jibril da Saudat da kuma Samira.
Kin manta baki sa na kowa ba.
Na kowa ai ya gama ganin sakamakonsa. Don haka babu shi.
Abinda ta faɗa gaskiya ne? Ne gaskiya al'amari? Waye da waye? Dan Allah ku haƙuri masu waye, dan Allah ku mana haƙuri. Kuna cire mu a karakta wallahi.
Mai chatin dan Allah ya dan
Waye da
Abinda ta faɗa ne gaskiya al'amari?
Ranka ya daɗe. Abin da suka faɗa ba gaskiya ba ne. Wallahi sharri ne. Ta yaya za a ce ni da Hajiya Nafisa mun aikata wannan ɗanyen aiki? Me muke nema da za mu aikata haka? Allah ya taimake ka.
Za ka iya rantsuwa? Sai mu ƙyale ka.
Za ka yi rantsuwa da girman zatin Allah.
Cewa abin da suka faɗa ba gaskiya ba ne?
Action.
Za ka iya rantsuwa da girman zatin Allah cewa abin da suka faɗa ba gaskiya ba ne? Sai mu rabu da kai.
Nan take Jibril ya fara ranka ya tuna abin da ya faru da farko.
Baka ce komai ba. Baka ce komai ba. Kai muke jira.
Bayan ya yi voice over sai ya ɗora.
Me ma nake cewa sorry?
Sorry, sir.
Action.
Babu shakka. Ranka ya daɗe. Na san na yi ba daidai ba. Tabbas abin da muka yi wa Karima, na san na yi ba daidai ba.
Kafin zuwan MD da Umar Hashim babban ma'aikata, kai ne chief accountant. Ka taɓa zama ka yi tunanin dalilin da yasa aka cire ka daga wannan matsayin? Hajiya Sara ta kawo ƙorafin rashin cancantanka a kan wannan muƙamin. Wannan shi ne dalilin da yasa na sauke ka. Muka yi tunanin bari mu ɗauko Umar Hashim mu ɗora a kan wannan matsayin domin muna ganin hakan zai kawo ci gaba. Sai na yi tunanin bari mu ɗauko Umar Hashim mu ɗora shi akan wannan matsayin, saboda muna tunanin hakan zai kawo ci gaba ga babban ma'aikata. Na sauke ka.
Kuma abin mamaki, a duk sanda Umar Hashim ya kira
Waiwa ake kira. Alhaji baban gobe ka ba a sa. Ai ba ke wannan wai shi ma ya siyo iPhone. Ka ga duba ba ka gani.
Wannan mun zo sirri
Baby ce, baby ce.
Daga an kira.
iPhone
Allah zubo 20 ne.
Ashi.
Kuma abin mamaki, duk sa'an da Umar Hashim ya kira wayar, sai ka ji tana sanar da shi cewa not reachable, not reachable.
Kada aji.
Ranka ya daɗe, ka ƙara kiran wayar mana. Gaskiya.
Mm.
Allah saurara, za ka ci waya a jikin.
Wayo Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Ga waya a jikin ka ce.
Ni na ɗauka ka da Allah ya mun gafara.
Sorry Alhaji Baba. Kana ku dan yi abun. Ku dan yi abun.
Na kowa.
Alhaji, ka san a nan fa, a nan wajen kana jin kana wani kake ka ji tashi kai kake wani sallan lami, kai kake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ai ba ga
Jama'a kowa yake kallon da yake cewa inna lillahi na kowa.
Daga kiran waya yanzu. Daga kira. Mu je. Mun danna kira.
Action.
A da Allah saurara mana, za ka ga waya a jikin ka za ka ce ni na ɗauka.
Wayo Allah na, wallahi tallahi ba ni na ɗauka.
Na kowa.
Harkar ta kai har da ɗaukan waya.
Uwar kan cikin kowa ne.
Yanka. Yanka. Alhaji yana cin yawa dan a ce saura wata biyu. Wake shuka saman ruwa.
Barin sai yake a shagon ka wuce.
A saboda shiga ban ɗaki. Allah saboda shiga ban To.
To mu je. Daga farko.
Daga goyon da hannunka. Daga jinta, daga tatima.
To mu je.
Rali. Action, ana kiran wayar.
Ya za ka ce waya a hannu?
Wai Allah na, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi
Na'am, wallahi wallahi ba ni na ɗauka ba, na rantse da Allah ya halice ni.
To mu je. Mu je, mu je, mu je.
Dan Allah ku yi haƙuri ga mutum yamma na yi wallahi.
Daga ina an ganta, an ganta.
Eh, daga ina layi. Na kowa da am yake shiga da wallahi.
Kun gane?
Action!
Idan sai in suka ce na kowanne sai ka ɗan shiru, sai sun shiru, sai ka amsa yadda za mu ji na zo mana a
Za mu mai daban wannan ko bidiyon ne ba.
Eh, mu je, mu je.
Action!
Ranka daɗe kaka.
Waya za ka ce ga waya a
Wayo Allah na, wayo Allah na, na rantse da Allah ba ni na ɗauka ba, wayo Allah na.
Tsaya. Tsaya, idan ya gama wannan buhun ya tashi. Sai ya gama sai ka ce inna lillahi.
Inda ba
Yawwa. Eh, kuma kan
Zo da yana ɗauka. Mu je to.
Yawwa.
Action!
A ga tana ranka daɗe.
Ya za ka ce ga waya a jikinka tana ringi?
Wayo Allah na, wayo Allah.
Mutane su waya tana Za ka yi bayani ne ma.
Wallahi ranka daɗe, ni na ɗauka kada Allah
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na kowa.
Na'am, wallahi ba ni na ɗauka ba, na rantse da Allah ya halice ni.
Za ka yi bayani ne da dai gaskiya.
Wallahi ba ni na ɗauka.
Da waye ɗauka ga waya a jikinka tana ƙara ka ce ba kai ka ɗauka ba.
Mu je ha office. Ha office. Ina tafi da ku.
Kada Allah ya kai mana baki ba.
Kuma kana tare da mutane ka rasa abin da aka faɗa sai wayan da Allah ya kamata mutane da
Kowa tafi gurin aikinsa malam, ku bar shi. Wanda ya abu kunya shi ya abu kunya. Allah ya kyauta. Samira mu je.
Ko ai shi kenan, tabbi ni na yi mamaki.
Gindin uwarka, durin uwar baban ku dukan ku na bakin nan wurin.
Mu je.
Waye kashe wannan wayan ma? Kashe wannan wayan ka sa ta a sale.
Mu je ina sauka.
Silent.
Wallahi ƙara da uwa ko.
Ka ce musu da Allah su wanda ya musu magana. Ka ce da Allah su matsa ina shiga cikin wajen Allah. Kai ma ka fita ka tsaya a wajen Salisu. A'a, fita ka tsaya a waje.
Action! An dai ji kunya, abun kunya a cikin ma'aikata. Ku je Samira, kowa koma aiki.
Wallahi tallahi ba dai ɗauka Allah ya sauka. Daga dawo ta yi kace. Allah ya sauke. Allah ya sauke ni kawai ni ke dan ya wani. Allah ya sauke.
Baba na kowa, in dai acting ne na tsara maka.
Gaskiya darakta baka samu gumin nan na nan ba.
Za mu ɗau siyu ba, za mu ɗau siyun ka fa. Ai ba mu ɗau tight ɗin abun ba. Za mu saye mu sa. Sai mu sa. A wannan mai faɗi ne, za mu ɗau abun nan ɗinka.
Ka gaya mana mai faɗi? Kuma mu san mai faɗin ba ne?
Na jajjage ma.
Ba mu'amala ba ce bana. Ka gaya mana wani mai faɗi. Ai ne.
Ko kana da ja da mu'amalar ne?
Ai mu bi ta fashewa a wajen nan.
Wani dama shi yasa ka ƙi zuwa.
Muka shiga kwantin kwari fa ba ma iya fitowa ya da bayin bijilin. Eh? Kowa ga sai ne. In kasuwar kwari aka ruɗe. Yadda yan bijilin aka haɗa.
Sojan ma'aiki, honorable. An kama jikin kana.
Kai tsinanne.
Lawan yana ciki?
Eh, dukan.
Lawan ɗan maza haka. Dan buɗa ne. Aka yi amaga?
Yanzu na kowa ne kai ne subject ɗin. A nan wannan kamara. Eh, saboda duk abin da za mu samu yanzu za mu samu. Salisu!
Salisu!
Ya kaban mana ƙofa a buɗe.
A'a, kaya ake shigo da shi.
Kaya ne a wuce da zai kawo. Wani rabu yau lafiyayye ya kawo. Wani rabu yau lafiyayye ya kawo ma.
Wata za mu tafi ɗaurin aure.
A nan za a yi wallahi.
Mu hau gwafa gwafa.
Ya dawo da shi nan garin. Wallahi nan garin ya dawo da shi. Wallahi Sokoto ne rai da yawa ba za su je ba.
Ake kame mutane a hanya.
Ita wuri dan Allah. Wasu na sanan ofis ne wannan.
Daga farko ko me? Kaga tun daga zuwan zulun wani kallo da nake mishi ne masu
Muje muje muje. Rolling. Rolling kuma.
Taki ne Alhaji.
Rolling. Rolling.
Silent.
Rolling. Action.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, na kira wannan taro mai gaggawa saboda wani abu baƙin ciki da ya faru, wanda kuma ya zama abin mamaki. Ba su da gaskiya game da shi.
Ba tana ranka ya Waya wallahi tallahi ba ne
A ƙarya kake wallahi ga waya. Ina ban dogon hannu ne da kai.
Na rantse da Allah ba ne ɗauka ba wai
Kai bayani.
Wallahi tallahi ranka ya daɗe ni ɗauka ga da Allah ya mun safara.
To ya aka ji jikinka?
Wallahi wannan lokacin da aka ga ta nan ne a ciki. Na'am, wallahi tallahi ba ne ɗauka ba. Na rantse da Allah.
Kai bayani.
Kada Allah ka rufe mutane baki. Ɓarawon banza.
Na rantse da Allah.
Wallahi ka ji kunya wallahi. Muna tare
Sorry, sorry, sorry. Ai duka ya haɗe ne gaba ɗaya, ba a jin me ake faɗa tsakanin ku da shi.
Mu je to.
Sai dai in ɗaya ɗaya wannan.
Ni na ɗauka ma da Audu kada Allah ya mun gafara, wallahi ba ne ɗauka alƙalai aljanu ne suka sa.
Wani aljanu? Abun kunya, muna tare da kai ka sa hannu ka rasa abin da aka ɗauka sai ka ja mana abun kunya. Allah ji kada Allah da.
Bara kana fara fita kake. Ko? Sai ka fita ma da
Action.
Shirye ka ɓarawo.
Ba ɓarawo ba ne wallahi tallahi.
Abun kunya daga dawowa. Allah ya kyauta. Allah kowa koma baki ake sa, rabu da ɓarawo a nan gurin.
Wallahi tallahi ba ne ko wala na tsira Allah. Yo Allah la. Ya. Ba ne ɗauka ba wallahi tallahi.
Cut and freeze.
Cut ya ka.
Silent, silent.
Rolling.
Rolling.
Hula haka take?
Don kamata.
Call shot. Ai ruwan ya gudu.
Haka take.
Action.
Wallahi shi da aka na mai kika kai. Ya take da ni take wai Allah. Wallahi ba ni da zaci wai. Wallahi so ɗaya na san waya a santatun furo ko mene ne masu na ji suna waɗe kuma wata Kano kuma. Wallahi wani ya wayo Allah na.
Na san waya ai santa cik.
iPhone 13 Pro ya sani ko ta Kano ce? Amma
Eh? Ai shi bai san ma kalar wayar da ya satan ba ma, bai sani ba ma gaba ɗaya.
Sai aka sa wa ɗan Kano da wannan mu ɗauka ya su kuma shi kenan mun gama zuwa mu fara shi kenan.
Kowa ya koma wajen
Ba riƙe ma ne ka samu.
Ya gama na.
Back to your position.
Ka koma wajen ka, oga. Kar su fara faɗa surutu. Minti nawa? Da minti nawa kake ɗauka?
Za mu ga minti nawa ne wani ina wani gani.
Soke shi to play.
Za mu kashe ta ne ta hanyar kunna mata wutan gas. Ma'ana, za mu haɗa mata gobara ne a cikin kicin. Ta haka ne za mu goge dukkan wani zargi a kanmu. Yanzu na san kun fahimta.
Eh to, wannan hanyar ta yi. Amma ta yaya ita yarinyar za ta kai kanta kicin bayan ba girki take yi ba?
Ni ce zan kai ta, kuma zan kai ta ne ta hanyar gayyatar mahaifiyarta zuwa kicin domin mu yi girki tare. Ki je kicin yanzu, ki haɗa min kayayyakin girki. Akwai wani safaya gas yana nan. Ki ɗauko min shi, ki ajiye min shi a bakin ƙofa. Maza ki je, ki yi min abin da na gaya miki.
To ranki ya daɗe.
Dakata! Daga ni sai ke, sai Indo muka san wannan magana. Ko Iro ba na son ya san cewa za mu hallaka Hajara.
Ba zan gaya masa ba ranki ya daɗe.
Ke kuma ki koma gurin Hajara. Ki gaya mata ni ce na sace mata takardun makarantanta. Kuma ki ja ta doguwar fira. Da zarar kin ga flashin ɗina, ki faɗa mata ni da mahaifiyarta muna kicin muna girki. Na san haka zai sa ta ta bar wurin ta zo kicin ta same ni.
To amma fa ni ranki ya daɗe. Na kasa gane ta yadda za ki kunna wutar. Tunda da ke da Hajiya Habiba duk kuna kicin ɗin.
Yau za ki san ƙwarewa da sanin makaman aiki. Kawai ki je ki abin da na gaya miki.
To an gama, ranki daɗe.
An gama, ranki ya daɗe.
Hajara ta shiga cikin tunanina, ta yi wasa da hankalina, ta yi matuƙar raina min wayo, ta mai da ni bigi bagiro. Ya kamata ku bani shawara, ta yaya za mu bi mu daƙile ta tun kafin mai girma Matawalle ya dawo gidan nan?
Wai kina nufin a sake ɗauko takardun daga gare ta kenan?
Inda haka za ta samu ko? Da sai na fi kowa jin daɗi. Domin idan muka bari yarinyar nan ta samu aiki a babban ma'aikata, to rushe ni za ta yi wallahi.
Amma kuma sai nake ganin da za ki kwantar da hankalinki ko da ta fara aiki a can. Idan Aliyunki ya zo ya fara aiki a babban ma'aikata, ta hanyarsa za ki iya daƙile ta.
Amma ke wani lokacin idan kika yi magana ba ki da maraba da mahaukaciya. Idan muka bar wannan yarinyar ta je babban ma'aikata, to ko da Aliyu ya zo ba zai tasiri ba. Saboda tana da matuƙar kaifin basira.
To ranki ya daɗe, sai dai idan sheƙe ta zami shi ne kaɗai maganin wannan matsalar tamu.
To kawai mu sheƙe ta kawai.
Hajiya, na'am, me yasa ba ki fito fili ki gaya baba cewa ke kin fi so ki koma ɗakin ki ba?
Da wani irin uzuri zan kare kaina a gunsa? Da amsa da ne Al'amin shi zan aura? Yarinya ta nake ji, kuma halin da za ta shiga nake tsoro idan har bana gidan.
Idan ba za ki gaya wa baba cewa ke za ki koma ɗakin ki na mai girma Matawalle ba, to ni zan gaya masa.
A'a Salisu, kada kai haka. Ka bari ni zan nemi Al'amin, zan kira shi da kaina domin in fahimtar da shi. Idan har ya fahimce ni, shi kenan. In kuma bai fahimce ni ba, zan miƙa wuya.
Hajiya, ke fa ba yarinya ba ce da za a ce za a zaɓa wa miji, sai dai ki zaɓa wa kanki.
Tabbas, a shekaru na yanzu ni ya kamata in zaɓi mijin da zan aura. Sai dai kuma mahaifina wani irin mutum ne mai wuyar sha'ani. Shekarunsa sun sa baya bani dama. Ya zama dole duk umarnin da ya bani da shi nake aiki. Ba zan taɓa bijirewa mahaifina umarninsa ba. Saboda Allah ya ce mu bi umarnin iyayenmu, kuma kada mu yi jayayya da su, kuma kada mu ce musu uffan, kalma ce ƙanƙanuwa.
Kun yi shiru, ba ku ce min komai ba.
To amma ranki ya daɗe, ta yaya za mu iya kashe ta ba tare da an san mu ne muka kashe ta ba?
Ku zuba mata guba a cikin abinci mana ta ci.
To ai idan muka zuba mata guba dole za ta yi aman jini, wanda kuma hakan ne zai sa a buƙaci gwajin likita.
To kawai ku shaƙe mata wuya ko kuma ku danne mata kanta da filo.
To ai nan ma za a ga shaidar shaƙa, ranki ya daɗe. In dai har za a yi duka ko wata shaƙa, to sai an gane kashe ta akai.
Gaba ɗaya suka shiru suna tunani, Hajiya Sara kanta ya zafi.
Masha Allah. Guri ya yi kyau. Allah ya ƙara wa annabi daraja. Babu shakka. Ɗazu na zo miki da mummunan labari wanda hakan ya sa ki cikin mummunan yanayi. Duk da yake cewa ga ki a yalwataccen guri, amma hakan bai wadatar da ke ba. Sam ban ji daɗi ba.
Maganar gaskiya, na gaji da zama a cikin wannan gidan kafin wannan lokacin. Amma sai dai kuma a yanzu ina buƙatar in koma ɗakin mijina, domin ina da muradin kasancewa tare da tsohon mijina, wanda hakan ne zai bani damar kulawa da ɗiyata da kuma yarona idan ya dawo. Saboda na fara jin tsoron makircin matar gidan nan. Haka kawai idan na tuna da lafazin da yake fitowa daga bakinta, sai na ji gabana yana faɗuwa.
Kowanne mutum yana da irin ɗabi'arsa da kuma yanayinsa. Ɗan zamana da na yi a wannan gidan, na fuskanci cewa mai girma Matawalle ya hana ki tafiya ne saboda yana so ya mai da ke ɗakinki.
Ai ka ce min Al'amin ya dawo ko? Wanda hakan kuma barazana ne da ci gaba da zamana a cikin gidan nan.
Ni ma ban san komai da yake tsakaninki da yaya Al'amin ba, amma diyarki ta gaya min komai. Wanda haka shi ya sa ne magana da baba ɗazu.
Me ka ce masa?
Na gaya masa cewa alamu suna nuna mai girma Matawalle zai iya mai da ke ɗakinki. Dalilin ma da ya sa ya hana ki dawowa kenan.
Ashe kai ne ka sa yi min waya yanzu yanzu yana tambaya ta yaushe zan dawo.
Alawiya kanwar Malam Hamza ita ce ta tsara komai tare da wani aminin Malam Hamza, kamar yadda Ire ya faɗa miki. Amma sai dai kuma akwai wata matsala wacce ta faru guda ɗaya, wacce wannan matsalar tana iya rushe shirin shigowa da Aliyun ƙarya cikin gidan nan.
Ke ba na son zancen banza. Wannan wata iriyar magana ce wannan.
A yayin da muke iya bakin ƙoƙarinmu, sai mun gama tsara komai, sai wata barazana ta faɗo cikin al'amarin. Anya ba Ubangiji ba ne yake nuna mana izina kuwa?
Ba na son azanci a cikin kowane irin bayani. Idan kuma wa'azi ne, ina jin karatun Malam Jafar da kuma na Sheikh Dr. Ahmad Bamba. Don haka zuciyata ba ta gama ƙeƙashewa ba. Ko ɗazu da na ji karatun Sheikh Malam Ɗahir Bauchi, hakan ya sa ni na yi wa kaina alkawari duk wani makircin da zan shirya ba zan ƙara yin shirka ba, kuma ba zan ƙara zuwa gurin boka da kuma 'yan bori ba. Ki faɗa min wata barazana ce wacce za ta iya hana zuwa Aliyu gobe.
Haɗuwar Malam Hamza da Umar Hashim ita ce barazanai. A halin yanzu zancen da nake faɗa miki, Malam Hamza ya haɗu da Umar Hashim. A lokacin da Alawiya ƙanwar Malam Hamza wanda ta gama shirya komai. Kuma tare da Umar Hashim, Malam Hamza ya haɗu da shi wannan Balaburodan wanda zai kai Malam Hamza tsangayar da aka samar gobe.
Ranki ya daɗe. Takardun da kika mayar zuwa falon mai girma Matawalle su ne ainihin takardun makaranta Hajara.
Dole ne mu haɗa kai a matsayin wa'anda muke fitar da kaya.
Mu ce ba mu yarda da wannan tsarin nata ba. Action.
Mu ce ba mu yarda da wannan tsarin nata ba.
Zainab. To idan mun tace, idan mun ce ba mu yarda da hakan wannan tsarin ba, to idan mun ce ba mu yarda da hakan ba, tasiri zai yi? Action, Zainab.
To idan mun ce ba mu yarda da hakan ba, tasiri zai yi?
Kada ba ka manta ita diyar masu kamfani ce.
Kada fa ka manta ita diyar masu kamfani ce.
Mu kuma ma'aikata ne.
Ma'aikata ne.
Matsayinta na diyar masu ma'aikata ba ta isa ta kawo mana wani tsari ba. Action.
Ni ko shi?
Shi yake faɗi, Malam Abdullahi ce matsayinta na diyar masu ma'aikata ba ta isa ta kawo mana wani tsari ba. Action.
Matsayinta na masu diyar masu ma'aikata, diyar masu ma'aikata ko ma'aikata.
Matsayinta na diyar masu ma'aikata, masu ma'aikata.
Dole ne an ce diyar.
Matsayinta na To matsayinta na yar masu ma'aikata.
Kai wallahi Alai Baba za mu tafi.
Matsayinta na yar masu ma'aikata.
Wai Alai Baba kai kake mun wannan wulakancin?
Mu je, mu je pick up.
Ka je Nura mai tawo.
Ka san ka san kama shi Allah bai.
Matsayinta na diyar masu ma'aikata. Still rolling.
Wallahi zan rama ba.
Matsayinta na diyar masu ma'aikata ba ta isa ta kawo mana wani tsari ba.
Call action.
Action.
A matsayinta na diyar masu ma'aikata ba ta isa ta kawo mana wannan tsarin ba.
Ba ta isa ta kawo mana wani tsari ba. A matsayinta na diyar masu ma'aikata ba ta isa ta kawo mana wani tsari ba. Action.
A matsayinta na diyar masu ma'aikata ba ta isa ta kawo mana wani tsari ba.
Very good. Sake faɗi.
A matsayinta na diyar masu ma'aikata ba ta isa ta kawo mana wani tsari ba.
Muddin sai idan tana da wani babban ofis wanda ya shafi wannan aikin. Action.
Muddin ɗan tasar da shi.
Sai idan tana da wani
Sai ofis wanda ya shafi wannan aikin. Muddin sai idan tana da wani ofis. Action.
Muddin.
Sai idan tana da wani babban ofis. Muddin sai idan tana da wani babban ofis wanda ya shafi wannan aikin. Action.
Muddin sai dai idan tana da wani babban ofis wanda ya shafi wannan aikin.
Don haka yanzu za ta zo da wannan tsarin ne a matsayin shawara.
Dan ni ne ko ita?
Kai ne. Don haka yanzu za ta zo da wannan tsarin ne a matsayin shawara. Action.
Don haka yanzu sai dai ta zo da wannan tsarin a matsayin shawara.
Mu kuma dukkan mu ma'aikata za mu ce ba ma goyon baya. Action.
Mu kuma dukkanmu ma'aikata za mu ce ba ma goyon baya.
Don haka tun jiya na yi magana da wasu daga cikin waɗanda za mu yi zaman da ita kuma sun fahimce ni. Action.
Don haka tun jiya na zauna da wasu ma'aikatan kuma sun bani goyon baya, za su gaya mun ba sa so.
A kakka fita a gurin ba. Yawwa, to mu je, mu je.
Wayo Allah daɗi ka je ni.
Wallahi sai na rama abin da aka yi mu.
Director, pick up.
Action.
A ni ne ko ita?
Kai ne dai.
Sai ka sake.
To, maimaita mu.
Daga ina ka tsaya ne?
A kai ma au. Ashe ba ni kadai ba ne, shi ma ya manta inda ya tsaya.
Allah ya manta da inda ya tsaya.
A kai ba nan ba ne fa.
A ba an wuce.
A nan ne.
Mu kuma dukkanmu ma'aikata.
Eh.
Dan haka ne.
Za mu ce ba ma goyon baya.
Dukkan mu ma'aikata
Pick up.
Mu kuma dukkan mu ma'aikata za mu ce ba ma goyon baya. Action.
Mu kuma dukkanmu ma'aikata za mu ce ba ma goyon baya.
Tun jiya na yi magana da wasu daga cikin waɗanda za mu yi Tun jiya na yi sai maimaita wancan?
Maimaita shi, maimaita shi. Eh, an ya kunna.
Mu kuma dukkan mu ma'aikata za mu ce ba ma goyon baya. Action.
Mu kuma dukkan mu ma'aikata za mu ce ba ma goyon baya.
Tun jiya na yi magana da wasu daga cikin ma'aikata da za mu yi zaman tare da su.
Duka jiya.
Tun jiya na yi magana da wasu ma'aikatan waɗanda za a yi zama tare da su. Action.
Tun jiya na yi magana da wasu ma'aikatan wanda za a yi zaman da su.
Kuma na fahimtar da su, sun fahimce ni. Action.
Kuma na fahimtar da su kuma sun fahimce ni. Alhamdulillah.
Zainab ta ce sai kuma ina duka. Sai kuma yanzu na fahimci ma, sai Zainab ta ce sai kuma yanzu na fahimci ma cewa san wannan ba huruminta ba ne. Action.
Sai kuma yanzu na fahimci cewa wannan ba huruminta ba ne.
To amma dai ka san abin da take shirin aiwatarwa abu ne mai kyau. Action.
To amma ka san abin da take niyyar aikatawa abu ne mai kyau.
Ba ka tunanin Umar Hashim zai mara mata baya? Action.
Ba ka tunanin Umar Hashim zai mara mata baya?
Malam Abdullahi ya ce ba shi da iko akan wannan tsarin. Action.
Ba shi da iko akan wannan tsarin.
Ofis guda biyu su ne suke da ruwa da tsaki. Action.
Ofis guda biyu su ne suke da ruwa da tsaki.
Ofis ɗin Hajiya Nafisa da kuma ofis ɗin MD. Action.
Ofis ɗin ita Hajiya Nafisa da MD.
Zainab ta ce, to baka tunanin Hajiya Nafisa za ta mara mata baya a matsayinta na 'yar na ƙanwata? Action.
Muna fa ɗaukar gaba.
Ba ka tunanin Hajiya Nafisa za ta mara mata baya a matsayinta na ƙanwarta?
Malam Abdullahi ya matsa kusa da Zainab. Muddin Hajiya Nafisa ta fahimci cewa wannan yarinyar za ta fi ta ɗaukaka a cikin wannan ma'aikata. Action.
Sai na matso.
Eh, kana kallon ta ba. Action.
Ga wani maimaita mu.
Muddin ai yanzu matsowa za ka yi.
Taku nawa zan yi?
Muddin Hajiya Nafisa ta fahimci cewa.
A? Kai, kaskilewa za mu ɗauka kake yi.
Eh?
Ai yanzu to tun daga tun da ka fahimci ka janyo ta. Kina ji na?
Wannan wani Ali Ibrahim baɗa yaji.
Wannan yarinyar za ta
Kada yaji. Baɗa yaji bai zo ba yau.
Muddin Hajiya Nafisa.
Ta fahimci cewa wannan yarinyar za ta fi ta ɗaukaka.
Hai. Wallahi sai mun sake darakta.
Taku ɗaya ya isa kawai.
Taku ɗaya.
Sai mun sake complete.
Me faru?
Ya bare.
Duka ya bare. Duka. Duk wani abin da muka ya bare. Ya bare.
Allah ba taɓa samu ba.
Siyu din gaba ɗaya ya bare.
Muke ake taɓa barewa ba.
Siyu ɗinsa gaba ɗaya ya bare.
Ya?
Ba yaron nan Abdul.
Gyara to.
Bai ba kuɗi na ba? Tafiya yi?
Ai da na san yana yi da tun na yi kuɗi. Ban san yana yi ba, ka san ban
Eh, watar hawa.
Yana yi wallahi.
An taɓa aiki ma haka kuwa? Mun gama kaf.
Yanzu babu shi.
Kuma ya ɓare.
Kuma ba goge
Wallahi ya ɓare ba a yau. Ba goge wadda.
Duka? Ba dai na jiya ba.
Ha? Yanzu? Shi ɗin da ana ci gaba. Hutu ya ce aje. A ita ma abokiyar yin nasa tana jin gashi.
Ya ja abin da zai. Na cika musu. Na far gashi.
Yahuza.
Wallahi na riga ka. Wallahi da nisa ma tsakanin. To wannan wani abu ne da kuma.
An kawo?
Eh.
Za ka to min da shi.
Ba ga shi ne na wahalar da yarinya.
Alhamdulillah. Kai kenan kana gaya mu haka. In wani waje ya gaya.